Maganin istimna'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A yau za mu kawo muku yadda za ka yi magunguna, ka haɗa maganin da zai taimaka ma, musamman wanda suka yi istimna'i, mata da maza. Ga wanda duk suka san sun ba wa kansu wannan matsala, sai su zauna su saurare mu domin su ji ɗaya bayan ɗaya, su ji har ƙarshen wannan bidiyo, su ji ta inda za su yi wannan magani. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ga wanda kuma ya riga ya yi mana subscribe, ya yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa group su TikTok da sauransu domin mutane su amfana. Sai a gyara zama domin jin yadda ya kamata mutum ya fara ga wanda ya samu kansa a cikin wannan matsaloli da suke haifar da matsaloli kamar ɗaukewar sha'awa, suna taɓa ƙwaƙwalwa, sannan kuma suna rage ƙarfin jiki da dai masifu kala-kala, wanda duk idan wanda mutum bai tuba ba zai fuskanci wannan matsala. Sai a gyara zama domin jin yadda ya kamata a yi a cikin wannan lakca tamu ta yadda za ka yi maganin istimna'i, ka haɗa maganin da zai magance ma wannan matsala.
Duk wanda ya san ya taɓa yin masturbation, ya taɓa jan gaban shi, ya taɓa jan gaban shi jini, ka ja gabanka ruwa ya fito force, kana ja kana wannan abubuwa, ka zo ka bari ya ja ma wani fitina, wani cururuta, wani farin ruwa na fitowa gabanka, wani ƙaiƙayi da ciwon mara, wannan infection ma na damun shi. To wanga magani, duk wanda ya taɓa jan gaban shi ya istimna'i, ya taɓa jan gaban shi duka, to wanga magani ina in mai so da ka jera yin shi ne har komi ya yi tukunnan ka bar yi. Ko ke mace ma da ke taɓa yin wannan abu ya ja miki kaikayin gaba, ciwo mara da fitan ruwa, kaga kamar ruwa, farin ruwa na fitan miki. To ki yi wanga magani ko kuma ka yi wanga magani. Mazan nan tuturu ma ku kuke tayi yake kawo muku damuwa fa. Kaga gabanka yayi kankani, ya farin ruwa, kana ganin kamar ruwa na fitowa gabanka wani fari, ko kuma kaga kamar gabanka na ma zafi. To ka yi wanga magani. Kuma duk wannan infection ke damun shi, infection na damun ka, ka yi wanga wannan. Ko kuma ke ma ki mace ma infection na damun ki, mace ko namiji, to ku yi wanga magani. Duka yana yin mai sosai. Da farko da ku samu namijin goro ne, ka samu namijin goro, shi a samu kakaduro da garlic da lemun yami. Shi yasa an ka samu kakaduro, namijin goro kaman guda, a ɗauke shi kaman guda shida. Ka samu kaman guda shida, shi ka samu kakaduro kaman guda uku. Shi ka samu garlic nan fulun nan guda, fulun nan guda. Ya so shi ka samu lemun yami ko da kanana ne kaman guda biyu ko uku. Kai dai ka samu kaman guda uku. So da gama duka na a wanke, a daddaka su. Lemun yamin ne kaka daddaka, amma kakaduron da garlic da namijin goron da daddaka ne. Aka daddaka shi a samu ruwa kaman abin ga botikin pure water nan babban nan, manyan nan kaman biyu. Sha da kai a dafa wanga maganin ga da shi. Babban pure water nan, pure water babba, ai botik manyan nan. In ka cika ruwa biyu da shi, shi ka dafa wannan ruwa maganin nan da shi. In ka dafa ya dafu, shi a sauke a tsiyaye. In ka tsiyaye, ya so in ya sanyi da safe bayan ka ci abinci ko kin ci abinci, sai ki ɗebi cup guda a sha. Ya so marance kuma bayan an ci abinci kuma a ɗebi cup guda a sha. Haka da ki ta sha wo, haka da ka ta sha, da ki ta sha, da ku sha wo har in ya ƙare, sai kuma a zubar a yi sabo kuma haka no na gudan gano. Haka nan da ka ta yi, da ta yi wo har duka komai abin da ke damun ka duka ya bari, shi kuma ka bari. Insha ma Allah, duk wanda ya jarraba wanga magani yana da kyau, yana da tasiri. Insha ma Allah.
Madalla da wannan gudunmawa da kika bamu, Allah saka da alkhairi. Sai kuma wani maganin da shi ma ya kamata mutane su sani kuma su iya haɗa shi, shine maganin da yana da sauƙi. Za ka samu dabino da zuma, a samu a dinga Cin shi da koyaushe. Misali, dabinon za a markaɗa maka shi ne ko ka daka shi, sai a samo zuma a haɗa a gauraya a dinga ci da safe. In Allah ya yarda shi ma yana yawancin magani ga wanda suka yi samu wannan matsala ta istimna'i, ko kuma yana haifar da irin sauran inzali da kuma mantuwa da sauransu. In Allah ya yarda in ana gwada wannan za a samu waraka. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.